Na san mutane da yawa kowa ya san wa ake ce ma Abu Aisha. Abu Aisha shine mamallakin Alfurqan wal Huda, wanda na san mutane sun san shi a wannan kafa tamu ta YouTube. Da farko dai malami ne da yana karantarwa, daga bisani kuma ya tsallaka zuwa ga harkar jarida, duk da cewa a yanzu ɗin ma ya ci gaba da karantarwa game da abin da ya fahimta a addini. Na ji bidiyon sa da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wadda na ga jawabinsa akan abin da ya shafi al'amuran tsaro, musamman yadda 'yan bindiga aka ce sun fara haurawa jihar Kano suna kai farmake-farmake. Wanda yake ƙoƙari daga cikin jawabin nasa ya zamiye daga wancan fahimtar tasa ta asali tsohuwa akan abin da ya shafi sulhu. Wanda a nan ne kuma muke cewa haƙiƙa babu shakka akwai question mark, akwai alamun tambaya. Tarurruka da kuma wato abubuwa da ake yi akan abin da ya shafi matsalar tsaro domin ganin an yi sulhu da 'yan bindiga da kuma shige da fice da gwamnati ke yi, a wannan karon za mu iya cewa ya ragu. Ta iya yiwuwa 'yan dunƙulin da ake yi wa wasu daga cikin malamai, domin kamar yadda su malaman da kansu suka ce ana ba wasu 200,000, ana ba wasu 300,000, kamar yadda na ga wasu daga cikin malaman suka fito suka ayyana cewa eh, ana ba su domin yin sulhu, domin kuma tattaunawa da 'yan bindiga. Har wani yake kawo dalili wai ai kuɗin motar da za ka sha, kuɗin menene da za ka sha. Babban abin ban mamaki, abin da zai gwada maka cewa ana so ne a yi amfani da farfaganda domin a danne matsalar tsaro. Duka malaman da aka ɗauka kaf ɗinsu wanda na gani suka bayyana min a idanu, dukansu 'yan social media ne. Duka waɗannan yankunan da suke fama da matsalar tsaron nan babu inda babu malamai in dai na addini ne wanda za su jawo ayar Ƙur'ani da hadisan Manzon Allah idan har nasiha ne a yi wa 'yan bindigan nan. Amma sai aka je aka ɗauko waɗanda za su zo su yi ta mana kururuwa a kafafen sada zumunta, suna cewa an yi sulhu, suna cewa ai an samu tsaro. Ka duba irin su abin da su Mai Ɓarota suke yi. Kawai suna nuna ai yanzu tun da aka yi sulhun nan ma an samu tsaro. Kai ka ce tun da aka yi wannan sulhun ba a ƙara kai wani hari ko ba a ƙara kai farmaki wa wa'innan yankunan ba. Bari in yi misali da jihar Kaduna. Jihar Kaduna suna daga cikin jihar da suke fama da matsalar tsaro. A wannan gwamnatin da ake kirarin an yi sulhu, akwai yankunan da har zanga-zanga suka yi akan abin da ya shafi matsalar tsaron har ila yau. Bayan nan, Allah shaida, kuma Allah zai iya tambaya na akan wannan. Na baro Kaduna tsakanin shekaran jiya zuwa Zaria ina dawowa. Muna dawowa sai muka ɗauko wani bawan Allah ya ɗauko mota, wato wani ƙarfe na motarsa zai zo a yi mashi gyara a nan Zaria. Sai yake cewa kai, wato matsalar tsaro a ƙasar nan sai a hankali. Ya taso, wato a nan ya kwana saboda motarsa ta tsaya. Ya ce nan kusa da 'yan sanda inda muka ɗauke shi kenan, ba nisa da 'yan sandan. Sai yake cewa 'yan ta'adda ne jiya suka zo suka dinga buɗe wuta suna harbi, sun zo ɗiba wasu shanu wajen guda 300. Suka dinga buɗe wuta suna buɗe wuta. To wannan buɗe wutar da suka dinga yi, sai wasu daga cikin Fulani na wanda suke yankin sai suka ɗauko jiki suka zo wajen wannan 'yan sandan, suka yi musu ƙorafi, suka yi musu bayani, suka ce gashi gashi fa abin da yake faruwa. Sai suka ce musu su tafi wajen sojoji. To can gabansu akwai sojoji. Suka je wajen sojoji, sojoji suka ce ba za su iya zuwa ba, suka kawo musu dai excuse nasu da wato dalilan da ya sa ba za su je ba. Ƙarshe dai wa'innan shanu suka salwanta, aka wato raunata wadda za a raunata, aka tafi da wa'innan shanu. Inda za ka koma zuwa ga Malam Mustapha Mai Ɓarota zai iya ce ma ƙarya ne, ko kuma waɗanda suke cewa ai sulhun nan wasunsu da yawa za su iya ce maka ƙarya ne. Kamar yadda muka ga tsoho dattijo bawan Allah ya fito yana faɗin wannan abin na abin da aka yi musu, ya ce an kwashe musu wato mutane, an tafi da su, an ƙone abin da suka noma, an tafi da mutane. Ya ce daga cikin waɗanda aka tafi da su haka aka jera su, ɗaya ya tashi ya harba ɗaya, ɗaya ya tashi ya harba ɗaya bisa umarnin da suka ba su. Ya yanka kai, afuwan yankawa ya ce shi dattijon. Amma aka samu cikin waɗanda suke cewa sulhun nan ne alkhairi, suka ƙaryata tsohon nan, suka ce ƙarya yake yi. Tsoho yana kuka, amma wani ɗan naira tafi Allah, tafi Allah, tafi annabi a wajensa. Al'umma annabi suna cikin fitina, suna cikin bala'i, ya ce ƙarya suke. To ba komai yasa aka, ina so ku gane daga cikin hikimar da yasa aka ɗauki irin waɗannan malaman kenan, waɗannan 'yan kafafen sada zumunta. Saboda ku koma zuwa ga abin da ya faru a Isra'ila da ƙasar wato Lebanon da kuma ƙungiyar Hamas da sauransu. Ƙungiyar Hamas da take fatattakar Isra'ila take yin wasu nasarori da yawa. Isra'ila da Amurka suna kashe biliyoyin kuɗaɗe wa gidajen jaridu don su danne asalin haƙiƙanin ɓarnar da suka yi musu.
To haka zalika a cikin abin da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya, 'yan siyasa abin da suke yi kenan. Don wata buƙatar su za su kashe kuɗi su wato lalata wasu kuɗaɗe masu nauyi don su ɗauki wasu daga cikin waɗanda suke da kafafen sada zumunta masu ƙarfi domin su raunata tunani da ƙwaƙwalen ku rinƙa ganin kamar abin ba ma komai ba ne. Yanzu wannan matsalar tsaron, Allah kaɗai ya san fatattakar da ake yi wa Zamfara, Katsina, Kaduna, Sokoto, Kebbi. Amma an ɗauki 'yan social media suna danne abin da baki. Gidajen jaridu da gidajen rediyo na jihohi suna fuskantar barazana fiye da yadda kuke tsammani akan hakaito abin da ya faru na haƙiƙa. To don haka abin ma wato ba abin mamaki ba ne, abin mamaki ne ba abin mamaki ba ne. Abin mamaki shine idan an ɗauki malamai an gansu kuma suna irin wannan aikin. Da haka irin su Abu Aisha da su waye da sauransu, ko sun sani ko ba su sani ba, suna amfani da su ne wa'innan 'yan siyasan domin biyan buƙatar su. Na farko kenan. Na biyu, malamai da duk suka shiga cikin wannan harkan, ina raina ƙwaƙwalarsu idan har aka ce wai ba su gane yaudara ba ne. Me yasa na ce haka? Duk mutumin da zai ce ka je ka tattauna da ɗan bindiga kuma a gama tattaunawa ya tafi daji, to zai iya ganin ka a hanya ya ce ka je na gafarta ma zunubanka. Mutum ne ya aikata manya-manyan laifuka da ɓarnuka da fasadi. Kuma sannan maimakon waɗanda aka cuta da waɗanda aka raunata ɗin nan, duk saboda tsawatan basira baka taɓa kawo cewa bari in je in taimaka ma waɗanda aka raunata suka watsu in taimaka musu ba. A'a, sai ƙwaƙwalwarka ta baka wai bari ka je ka nemo wa'incan masu ta'addancin ka zo ka tattaunawa da su. Saboda me? Saboda ka raina ma mutane wayo kuma kana da ƙarfin da za ka iya magance wannan matsala. Gaɓa ta farko kenan. Gaɓa ta biyu wanda ita ma zai gwada muku raunin hankalinsu. Kai ne yanzu kana tafiya, za ka fito daga Kaduna kamar yadda na sha bada misali, za ka fito daga Kano. Ka fito daga Kano kenan za ka fito Kano, saura ƙiris ka bar Kano, kawai sai wani ya same ka ya sassare ka a kai, ya sare ka a hannu. Bayan ka yi jinya ka warke, sai ka taso ka ci gaba da tafiyarka, za ka baro Kano ka zo Kaduna ka wuce ka tafi Abuja. Kana zuwa za ka fita Kaduna kawai sai wani ya same ka, ai sai kai kuma ka samu wani, kai da aka sara ɗin a can bakin hanyar Kano, sai kai kuma ka samu wani kawai ka sassare shi, ka daddatse shi. Sai aka ce me ya maka? Sai ka ce ai an sassare ka ne, an zalunce ka ne a can da za ka fito daga Kano. Da Allah mai hankali zai yi wannan abun? Dabba jaki mai wato ɓatan basira zai ce kai baka da gaskiya komin rashin dabbancinsa. To wai sai aka ga shuwagabanni da malamai na addini suna biye wa gwamnati suna cewa wa'innan 'yan bindigan an zalunce su ne. To da wancan wanda yake rashin hankalin ya rashin hankali saboda an sare shi a can hanyar Kano kuma ya zo hanyar Kaduna ya sari wani, wai ya ce ai an sare shi ne a hanyar Kano. Da wancan wato in kusan dai ya yi rashin hankali ko? To da wa'incan wa'inda suke zuwa suna goyon bayan wa'incan 'yan bindigan suna cewa wai an zalunce su ne da gwamnati, to duk ba su da bambanci komin dai ko kai ne jaki wanda ka fi jaki hauka ko ka fi jaki shirme. To ina kaman bai kamata idan mutum ya kai hatta dabbobi fa in suka zo suna faɗa za ka ga wanda ya taɓa shi ke tunkuyi ko? To amma wai saboda tsabar ɓatan basira irin na shugabanninmu. To wai amma sai suka koma wai ai suna ikirarin waɗannan mutanen zaluntar su aka yi, cutar su aka yi da sauransu. Ka gaya min inda ɓatar basira bata ƙare ba duk inda ɓatar basira take ta kai ƙarshe a nan dai. Inda ɓatar basira take ƙarshen ta dai ta kai. Kai ko mahaukaci wanda ya tsokane shi yake ma, wanda bai tsokane shi ba baya masa. Wannan na gwada maka me? Ɗabi'ar halitta gaba ɗaya kacokan tana kan wanda ya yi ai masa ne. Amma saboda munafinci irin na wasu daga cikin 'yan siyasanmu, 'yan malamanmu kuma wasu an yaudare su ne, wasu wallahi ba su fahimta ba. Da gaske ne, bari mu musu uzuri. Ko ka san ko da wasu kuma sun, wasu kuma ba za a ce ba su fahimta ba. Kuɗin da suka gani shi ya sa ya ruɗe su suka kasa gane gaskiyar ma da kanta. Suka kasa gane fahimta saboda ruɗin kuɗin. Wasu kuma dama 'yan duniya ne kawai neman kuɗin suke yi, ko a mutu ko a yi rai su duk ba matsalar su ba ne. Shi yasa za ka ga za su iya yin ƙarya kowace iri ne, za su iya komai mene ne don farfaganda da neman abin da za a ci. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya tsare mana imaninmu. Kuma wani zai iya cewa ai na fi ƙarfin abin da zan ci, ina da kuɗi, ina da kaza. Yi ƙoƙarin gwada maka wai shi mai kuɗi ne. Alhalin ba a nan take ba. Inda kuɗi na sa mutum ya wato 'yantu daga cikin zalunci, to da an samu da yawa daga cikin 'yan wato siyasanmu wanda mutum za ka ga ya mallaki abin da ya san ko zai kashe naira miliyan 1 kullum a rana har ya mutu ba zai ƙare, ba zai iya cinye wannan kuɗin ba har ya mutu. Wani ko miliyan biyu biyu kai wani ko miliyan biyar biyar zai cinye a rana, kullum ya cinye miliyan 5.
Har ya mutu har ya koma ga Allah ba zai iya cinye wa'innan kuɗin ba. Amma ba shi zai hana shi sata ba, ba shi zai hana shi cuce ba. Da haka kakkai mamaki kawai wani ya zo yana hure wa mutum kunne yana cewa ai mun fi ƙarfin abin da za mu ci, muna da mota, muna da gida, ai ka san kuɗi ba damuwa na mai. Na taɓa yin irin wannan maganar da Malam Mustapha Mai Ɓarota yake nuna min wai shi yana da kuɗi, yana da wadatarsa, ba kuɗi ba ne matsalarsa, ai ba kuɗi ya kai su ba, duk ƙarya ce, kuɗi ce. Ko biliyan nawa mutum ya tara zai iya shiga cikin wannan haɗarin. Allah Ubangiji ya tsare mu.